أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda bisa hikimarsa da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara mana ƙara haɗuwa a daidai wannan lokaci mai albarka a wannan rana ta Talata. Yau muna 13 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1444, wanda ya daidai da 4 ga watan 4 shekara 2023 miladiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana zunufanmu, Allah ya rufa mana asiri duniya da kiyama, Allah ya ƙara mana ikilasi, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda Allah yake wa rahama a wannan wata mai albarka. Tafsiri na Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa, muna nan har yanzu cikin Suratul A'raf. Za mu tashi aya ta 168. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقطعناهم في الأرض أمما.
Na.
منهم الصالحون ومنهم دون ذلك، وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
To Allah maɗaukin sarki yana gaya mana dangane da su Banu Isra'ila, abubuwan da ya ta faruwa a kansu. Allah yake cewa wa qatta'nahum fil ardi umama, sai muka rarraba su ko muka karkasa su a cikin ƙasa suka zama jama'a kashi-kashi. Minhum salihuna, Allah ya ce minhum salihuna wa minhum duna zalika. A cikin su akwai mutanen kirki, inji Allah madaukakin sarki. Cikin Banu Isra'ila din ba su haɗu gaba ɗaya sun zama mutanen banza ba, akwai mutanen kirki. Wa minhum duna zalika, a cikin su akwai waɗanda ba mutanen kirki ba. Wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'una. Sannan muka jarabta su da wadata. Hasanatun, malaman tafsiri sun ce kalma ce muhmala, duk da jam'i ne, hasanatun jam'i ne na alhasanatu, amma dai kalma ce wacce take muhmala. Za ku ga ko cikin Qur'ani Allah yakan faɗi wasu kalmomi, za ga suna ɗaukar ma'ana da yawa haka, kamar alhusna, lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Waɗanda suka yi aikin kirki Allah sai ya ce zai ba su alhusna. Galibin malaman tafsiri suka ce aljanna ita ce alhusna fi hadhihi al-aya, wa ziyada kuma da ganin Allah subhanahu wata'ala. Can kuma wa amma man saddaqa bil husna, ina tuna wannan, ha, tuna za ka tuna mana aya.
وأما من صد فأما من كذب وتولى.
Na'am.
وصدق بالحسنى.
Ka tuna ayar da sosai, haka ne ko? A dai tuna ayar da sosai.
فأما من كذب وتولى.
Fa amma man kadzaba wa tawalla. Wa kadzaba, yawwa, sai dai wa kadzaba.
Na'am.
Amma ba wa saddaka ba. Dan na ji aya sai na ta mun gungurungun haka, alamar lalle mun yi ba mu karanta daidai ba. Yawwa, yawwa. To sai a gaba kaga sai ya zama wa kadzaba bil husna.
Abin da nake so kawai mu zo kenan. Amma kun ga wanda ya karyata Allah madaukakin sarki, to sai Allah ya ce wa kadzaba bil husna, sai ya karyata al husna. To menene al husna a wannan aya? In can lil ladina ahsanul husna wa ziyada ta zama ma'anarta shine aljanna, nan sai galibin malaman tafsiri suka ce al husna a nan shine la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, wanda ya karyata kalmar shahada. Sai Allah ya ce fasan yassirhu lil usra, za mu duk wanda ya karyata kalmar shahada za mu sauƙaƙe mai hanya ta bala'i, ta tsanani. Ina fata an fahimta. To kaga alhusna a nan gurin abin da ake nufi shine kalmar shahada ko musulunci din. To Allah subhanahu wata'ala yana faɗin wasu kalmomi sukan ba da ma'ana a kowace gurbi aka ɗora ta. To shi sa a nan wurin da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa balawnahum bil hasanati, sai muka jarabta su da kyawawan ayyuka. To zaka ga zahiri ka ce kyawawan ayyuka, amma galibin malaman tafsiri suka ce sai muka jarabce su da wadata da kwanciya hankali da lafiya. Shi ma malam sai ya ce birraka'i wasayyi'atin, kuma sai ya ce bishiddati ko washiddati. Allah ya jarabce su da wadata, domin lokacin aka ba da wadata ma jarabawa ne, dan yana iya wa ita saba Allah cikin wadata, yana iya yi wa idan talauci aka shiga kuma ita saba Allah cikin me, cikin talauci din. To shine Allah yake cewa sai muka jarabta su banu Isra'ila da dadadan abubuwa na wadata da lafiya da sauransu, sannan kuma wasayyi'atin da kuma ko wasayyi'ati da kuma miyagun abubuwa na bala'i, wahala da Allah ya rinka saukar musu. Amma Allah ya ce duk yayi haka ne la'allahum yarji'una, ko za su dawo zuwa ga Allah madaukakin sarki, bi ma'ana ko za su tuba su ba Allah subhanahu wataala. A cikin suratul jin ma Allah madaukakin sarki ya kasa mutane, ya ce minhum, Allah yake cewa wa anna minna salihuna wa minna duna zalika.
الصالحون ومنا دون ذلك.
Kunna
كنا طرائق قددا.
Aljanu suke faɗi a cikin suratul jinni, suke cewa wa anna minna salihuna, a cikin mu akwai mutanen kirki wanda suke musulmai, sannan a cikin mu wa minna duna zalika akwai waɗanda ba mutanen kirki ba, kunna ɗaraka ƙidada, mun zama ɗariƙoƙi ne ko ƙungiyoyi daban-daban, kowane ɓangare daban da abin da kuma yi imani da shi. To wannan shine abin da ya faru ga banu Isra'ila. Allah subhanahu wataala ya karkasa su kashi-kashi a cikin ƙasa saboda ɓarnar da suka aikata da ta'adin da suka yi a doron ƙasa. Allah subhanahu wata'ala yake cewa a gaba, na'am.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا.
Na'am.
ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه.
Na'am.
ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه.
Na'am.
والدار الآخرة خير للذين يتقون.
Na'am.
أفلا تعقلون.
Allah maɗaukin sarki ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun warasul kitaba, sai muka maye gurbin su waɗannan jama'a na banu Isra'ila. Generation din ne wannan sun zo sun tafi, sai muka maye gurbi da waɗancan na farko farko din, kalfun da waɗansu mutane wanda suke miyagu marasa kirki a cikin banu Isra'ila. Warisul kitaba, sun gaji littafi din, sun san attaura, sun karanta ta, sun gada daga iyayensu. Ya akuduna arda hadal adna, sannan sai zama suna karɓan wato wannan kayan duniya ɗin nan, al'adna duniya ake nufi, wato suna karɓa abin da ya shafi rayuwa ta duniya ko kuma dukiya, abin da ya shafi duniya za su karɓa su karkatar da ma'anunnukan daga cikin attaura. Malaman banu Isra'ila suna daga cikin barnar da suka yi, wato sukan karkatar da fassara na attaura don biyan bukatun masu mulki da sauran mutane wanda suke jin daɗi a zamaninsu, sai su yi hakan don su karɓi wani abu na duniya haka. Wa yaquluna, in sun yaka kuma sukan ce sayughfaru lana, Allah madauki sarki zai gafarta mana. Wa in ya'tihim ardun mithluhu ya'khudhuhu, idan suka ƙara samun wani wato moriya din ko wani kaya na duniya ko wani dukiya ne ko wata dukiya ta duniya, sai su ƙara karɓa, sai su yi kamar sun tuba, sai su yi tuban muzuru, sai su ƙara dawowa. Wannan ayar malaman tafsiri da yawa sun yi fassara kala kala haka. Mutum ya duba tafsirin Imam al-Qurtubi, Da sauran tafsiri haka zai ga abin da malamai suka fassara. Akwai wanda suka fassara da cewa, ko Ibn Kasir shi ma ya kawo wannan, cewa wato akan samu a cikinsu alƙalai, ka samu alƙalai sai su zo suna cin rashawa. Idan suna cin rashawa, daga baya aka yi musu wa'azi, aka ce wannan abun babu kyau, kaza kaza da sauransu. To daga baya kuma shikenan sai a ƙara samun wani sai ya maye gurbi, kamar da Imamu Suddi ya kawo cikin fassarar wannan aya. Duk da ya kawo bayanin bigari isnadin haka, ba wani isnadi haka, amma dai ya ce shine dalilin. Ya ce kanar Banu Isra'ila la yastaqaduna qadiyan illa irtasha fil hukmi. Banu Isra'ila sun kasance ba sa ɗora wani alƙali face sai kaga yana cin rashawa a wancan zamani din a wajen hukunci. Wa inna kiyarahum ijtama'u, sai zababbun cikin su mutanen kirki suka haɗu, wato fa aka ba'dhum ala ba'd al-uhud, sai sahi suka ɗauki alƙawari cewa Allah yaf'alu, kada su ƙara aikata cin rashawa, wala yartashu, kuma kar su rinka karɓar wannan rashawa din. Faja'ala ar-rajula minhum idza istuqda irtasha, wato sai kaga an sanya mutum, ko kuma faja'ala ar-rajulu, haka ya kamata ya zama biddam, ya zama rajulun shine fa'ilin. Sai ga mutum ya sanya daga cikin su ya zama idan aka nemi hukunci sai kaga yana cin rashawa. Fa yuqalu lahu, sai a ce mai ma sha'anuka tartashi fil hukmi. Haka dai ya kawo waɗannan bayanan. Ƙarshe dai abin da malai yake nufi shine, wato ya kawo cewa galibi aka ɗora alƙali a wancan lokacin, shi da kansa zai rinka faɗa, wato mai dokar bacci ne sai ya koma gyangyaɗi. Su za su ce a daina cin rashawa, da an ɗora mutum shi ma sai ya koma cin rashawa da. To in aka karɓo dukiya yanzu ce ba za mu ƙara karɓa ba, can kuma idan aka ƙara kawo ta dukiyar sai mutum ya karɓa. Shine Allah ya zarge su da waɗannan ɗabi'a, cewa idan aka ba su wani abu na duniya baya hana su canza dokokin Allah mu ɗauki sarki, wanda ba a so a samu malami da wannan, cewa in aka baka duniya za ka iya canza abin da shine gaskiya. Allah sai ya zarge su, har suna cewa ma wai za a gafarta musu, sai su yi wa Allah ƙarya cewa za a gafarta musu. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa alam yu'khadh alaihim mithaqul kitabi alla yaqulu ala Allahi illa al-haqqa. To ba mu riƙe alkawari da su ba cikin shi littafin at-Taura cewa ba za su faɗi komai akan Allah ba sai gaskiya. A cikin manyan zunufai da mutum zai aikata akwai al-iftara ala Allah subhanahu wata'ala. Bayan ashirku billahi akwai kuma al-iftara, kago ƙarya ka dangantawa Allah. Allah yana ƙin wannan zunufi din. Mutum yayi ƙarya ya ce Allah ne ya ce, ka sa mutane su ba abun, amma kuma ƙarshe bacewa za su yi akan. To wannan Banu Isra'ila, Yahudu, sun fi kowa aikata haka. Su Nasara matsalar da suka samu jahilci ne musu yawa, su suna biyayya idan su rufe. Wannan yasa za ga barna a wurinsu mai sauƙi ne tamami saboda jahilci. Su kuma Yahudawa akwai ilimi amma babu aiki da ilimi din. Saboda haka su ba wani abu ba ne yanzu ga yadda abu yake su karkatar da shi su canza mai ma'ana. Shi yasa Allah yake faɗi yake cewa sun manta an riƙe alƙawari da su cikin Attaura, ba za su faɗi komai akan Allah ba sai gaskiya. Wa darasu ma fi, kuma sun karanta sun yi darasin abin da ke cikin Attaura sun gane haka. Sai Allah ya ce wa darul akhiratu khairul lil ladina yattaqun. Wato Allah ya ce gidan lahira shine mafi alkhairi ga masu tsoron Allah. Wato duk mai hankali, kamar da Allah yake cewa tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqina. Gidan lahira Allah ya ajiye ne ga waɗanda ba sa nufin fasadi. Ya ware aljanna ne ga mutanen da ba su da girman kai, ba sa nufin fasadi a cikin ƙasa, kuma aƙiba tana ga masu tsoron Allah. Nan ma sai Allah ya ce wadarul akhiratu khairul lil ladina yattaqun. Gidan lahira shine mafi alkhairi ga masu tsoron Allah. Afala taqiluna, shin ku ba za ku hankalta ba ne ku gane gaskiyar abin da Allah yake kiran ku zuwa gare shi? Daga nan sai Allah ya ce
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Allah ya ce walladina yumassikuna bil kitabi, waɗanda suke riko da littafi. Anan galibi malamai suka ce waɗanda suke riko wato da littafin Allah madaukakin sarki, wasu malamai suka fasara suka ce tunda ya zo da alifun da lamun ya nuna ma'arifa, ana nufin Alkur'ani mai girma. Bi ma'ana wanda suka yi riko da wannan Alkur'ani din shine itasamu bihi, suka riƙe shi, waqtadu bi awamirihi, suka yi biyayya, suka yi koyi da umarnin da ke ciki, wa taraku zawajirahu, suka bar duk inda Allah ya ja kunne ya tsawa.
Wa aqamu salata, kuma suka tsaye da sallah. Bayan sharaɗin riko da Alqur'ani kuma dole a tsaye da sallah. Kisa din da za a faɗi sufan mumini zaka tada shi akwai maganar sallah, akwai kiyaye sallah akan lokaci, akwai kuma yin ta yadda ta dace. Allah ya ce inna la nudhi'u ajral muslihina. Allah ya ce mu ba ma wulaƙanta aikin masu gyara. Duk mutumin da ya bi Allah madaukakin sarki da kyakkyawar niyya, to Allah madaukakin sarki baya wulaƙanta aikin irin waɗannan mutane da. Daga nan sai Allah ya ce
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Allah madaukakin sarki yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tuna dangane da Banu Isra'ila, wa idh nataqnal jabala fawqahum, lokacin da muka katina lokacin da muka daga dutse a saman su. Galibin malaman tafsiri sun ce dutsen Duru Saina ne. Allah ya ce su yi aiki da Attaura, wato mutane suna da izgili, sai suka yi kaman ba su ji abin da aka ce musu ba. Sannan kuma aka ce su shiga cikin Baitul Maqdisi su yi ga yadda za su shiga kamar yadda makaranta a baya. Suka yi ƙememe, ma'ana suka ƙi bin umarnin Allah subhanahu wata'ala. Kuma su da kan suka ce Annabi Musa ya nemo musu littafi fa su rinka aiki da hukunce-hukuncen da ke ciki. Bayan an kawo littafin sai suka kau da kai. Shine Allah subhanahu wata'ala ya daga dutse a saman su. Kuma wani abu da zai baka mamaki, ka karanta tarihin Banu Isra'ila da sosan gaske ka ji abin mamaki. Da aka daga musu dutsen sai suka tsorata. In sun daga kansu haka sai su ga dutse gashi nan zai faɗo musu. Dole suka yi biyayya, amma ta dole. To wani abu da zai baka mamaki, har wannan salon biyayyar da suka gaje ta har zuwa yanzu. Suna wata iriyar bauta, suna bauta sai ga suna yi suna kallon sama haka, suna tuna abin da iyayensu kai, wancan abin da iyayensu ba suka yi laifi ne. To amma kuma still kuma suna imitating din wannan abubuwa din, suna koyi da su akan wannan barnar da suka yi. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana, yake cewa ka tuna lokacin da muka daga dutse a saman su, ka annahu zullatun, ya zama kamar wata laima ce ko inuwa ce a saman su. Wa zannu annahu waqi'un bihim, suka yi tsammanin wannan dutsen zai afka musu. To sai Allah ya ce ku zu ma atainakum bi quwwa. To yanzu ku riƙe abin da muka baku da ƙarfi. Kaga kenan ba su riƙa da ƙarfi ba sai da aka yi musu barazana in ba su riƙa ba za a jefo wannan dutse a saman su. Wazkuru ma fihi la'allakum tattaquna, kuma ku tuna abin da yake cikin sa ko za ku samu tsoron Allah. Abdullahi ibn Abbas yake cewa sun masara bihim Musa alaihi salatu wassalam mutawajjihan nahwal ardil muqaddasa. Bayan abubuwan da suka faru, wato sai Annabi Musa ya tafi da su daidai yankin Baitul Maqdis, wa akadal alwaha ba'da ma sakata anhu al-ghadab, ya ibi waɗannan alluna na Attaura bayan da ya huce daga fushin da yayi. Fa amarahum billazi amarahu Allah, sai ya umarce su da abin da Allah ya umarce shi, an yuballighahum min alwazaif, ya isar musu da ayyuka na ibada. Fa thaqulat alaihim wa abaw an yuqarribuha, sai suka ƙi su karɓi wannan dokoki din, suka ga abin ya musu nauyi. Hatta nan taqallahu aljabala fawqahum, ko hatta nataqallahu, haka ya kamata ya zama, hatta nataqallahu aljabala fawqahum, sai ya zama jabala ya zama maf'ulin bihi mansuban kenan. Har sai Allah madaukakin sarki ya daga dutse a saman su, ka annahu zullatin, wato kai ka ce wani inuwa ne ko wato kamar laima haka. Rafa'atul mala'ikatu fawqa ru'usi, mala'iku ne suka ɗauki dutsen suka daga a kansu. Shi yasa duk inda mutum ya kai da kewaye kewayensa, in ka rantse ba za ka yi kafara ba. Dukkan annabawan da Allah subhanahu wata'ala ya aiko a wannan duniyar, ba annabin da ya samu sahabbai masu biyayya sosai kamar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma wannan is an assignment. It's very simple for you to understand what I'm talking about. Just take the Quran. Ka ɗauki Qur'ani ka fara karantawa. Duk inda ka ratsa za ga Allah yana magana mabiyan wani annabi, sai kaga ana bayanin damuwoyinsu da yawa a ciki. Amma an zo kan sabon manzo Allah fa, duba yaban da Allah ya musu: Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Na'am. Na'am. Na'am.
ذلك مثلهم في التوراة.
Na'am.
الزراع ليغيظ بهم الكفار.
Na'am.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Ko wannan ita ce kaɗai ayar da Allah maɗaukin sarki ya yabi sabon manzan Allah, ai sun sami yabo ya kai yabo. Allah maɗaukin sarki ya ce Muhammadun Rasulullah, ya ce annabi Muhammad manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wallazina ma'ahu ashidda'u alal kufari ruhama'u bainahum. Waɗanda suke tare da manzan Allah, sai Allah ya ba su wannan yabo, ya ba da full recommendation a kansu. Ashidda'u alal kufari, suna da tsanani akan kafirai, ruhama'u bainahum, amma suna tausayin junansu. Tarahum rukka'an, za tadda su suna da yawan ruku'u. Kaga nan mubalaga ne, rukka'an, suna da yawan ruku'u. Tarahum rukka'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Kuma suna yi ne ga ruku'u ga sujada, kuma suna yi dan Allah ne, suna neman yarda Allah. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Simahum fi wujuhihim min athar sujud. Za ga alamar sujada, daga cikin alamar su akwai alamar sujada a fuskar su. Wasu malaman sun ce saboda yawan ibada za ga nan ɗin su ya koke. Wasu suka ce ba haka ake nufi ba, fuskar su kana kallon sabai fuskar su za ga tana da kwarjini saboda tsabar bin Allah madaukakin sarki. Shine ma'anar simahum fi wujuhihim min athar sujud. Zalika masaluhum fit tawra wa masaluhum fil injil. Haka misalin sa yake a Taura, wato it has been mentioned there in the book of Prophet Musa alayhi salatu wasalam, and the same with the Prophet Isa. Akwai a Taura, akwai Injila. Don Allah, sahaban da aka yabe su a littafin Injila akwai, a Taura akwai, ina kuma ga Alkur'ani mai girma? Shi yasa wannan Kirista Michael Hart, abin da yake faɗi a littafinsa The 100 ɗin nan, kun ga ya kawo sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam on the top of the book. Ya ce manzon Allah shine mutum mafi muhimmanci a doron ƙasa. Wallahi abin da ya faɗi kenan. Kirista ne fa, he was a Christian by religion. Kuma littafin na ai na san ko ina ka je, in dai ana sai da littattafai haka, ka ce a baka The 100. In ma ka kasa yanzu, kai kawai kai clicking, in kana da wayar ka wani kai clicking, ka ce kawai kana neman littafin nan The 100 Most Influential People, wanda suka fi tasiri a duniya, kai clicking, za ga an baka Michael Hart, shi ya rubuta shi. Ya kawo sunan manzo Allah, irin yaban da yawa manzo Allah a ciki. To a ciki sai da ya kawo Sayyidina Umar, ya ce wannan al'ummar, ya ce bai kamata a manta da wani mutum ba sunansa Umar bin Khattab. Ya ce in ana ba da kyauta, wannan mutum ya kamata a ba shi kyauta. Ya ce wani mutum ne jarumi, ya kafa wata gwamnati mai ƙarfi a yankin Jaziratul Arab. Musuluncin nan ba za a iya mantawa da shi ba in dai musuluncin za a yi. Kirista ya faɗa haka, ya ce in dai musuluncin za a yi, ba za a manta da Umar ba. Sai wani ya zo yana zagin Umar da matsayin addini yake. Shi kuma ya ce in musulunci ne ba za a iya manta da Umar ba. Ya faɗi irin ƙoƙarin da Sayyidina Umar ya yi, kuma Kirista ne. A za ka yi mamakin wannan? To amma ka kalli Alƙur'ani ko ba za ka yi mamaki ba, tun da gashi Allah yana baka labarin cewa ga siffofinsa a Taura, ga siffofinsa a Injila, ga sunan sun zama kazar'in, kamar shuka ne. Akhraja shat'ahu, ya fitar da rassansa ko ya fitar da wato kansagalinsa, wato a ce jijiyarsa haka ta yi ƙarfi haka, gashi kana kallanta. Allah ya sanya sai zama kamar shuka, tana ba da mamaki. Amma Allah ya ce ya tanadi sahabbai ne liyagiza bihimul kuffar. Wallahi wannan dalilin yasa Imam Malik da ransa ya ɓaci, ya kalli wannan dalilin sai yake cewa shi a wurinsa duk mai jin haushin sahabbai baya daga cikin layin musulmai. Aka ce me dalili? Sai ce ai Allah ya ce ya tanade su ba dan ya ɓata wa musulmai rai ba, dan ya ɓata kafirai rai ne. Bai kamata mai sallah ya zama yana jin haushin su ba kenan. To kun ga yan uwa musulmai, ya kamata mu gane irin daraja da Allah ya wa waɗannan bayin Allah da kuma ƙoƙarin su. To amma su Banu Isra'ila, galibin aka zo kai zaka ji an cewa mutanen su kalilan ne za a ambace su da cewa mutanen kirki, amma mafi yawan su suna saba wa annabawan su. Allah ya kare mu. Saboda yanayin abin nan da za a yi launching haka, za mu dan ƙara ayoyi ɗaya biyu, to sai mu tunkari maganar launching din. Sai Allah yake cewa na
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم
Na.
وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟
Na.
قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Allah maɗaukin sarki yake cewa wa idza kaza rabbuka min bani adama min zuhurihim zuriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. To a nan gurin Ubangiji ta'ala ya ce ka tuna musu lokacin da Ubangijinka ya riki alkawari da 'ya'yan Adam min zuhurihim, a bayansu, zuriyatahum, wato ma'ana zuriyar tasu ne Allah subhanahu wata'ala Ya riƙe alƙawari da su. Dukkan mu nan sai da Allah ya alƙawari da mu tun muna alimin zarra, lokacin iya rayukanmu ne gaba ɗaya Allah ya halitta. Wannan magana ce mai zurfi da malaman tafsiri suka yi magana da malaman aƙida. Misali, cikin littafin Kitabu Dahawiya wanda Imam Abu Jafar ya rubuta, da ya zo kan wannan ya yi bayani shafiyan. A ƙasa ma akwai sharhin da su Sheikh Abdullahi Jami suka yi da Sheikh Bin Baz da, in ban manta ba, Sheikh Nasiruddin Al-Albani. A ƙasa haka cikin hashiya din akwai comment da suka yi mai zurfi dangane da abin da ya shafi yaya tasawur na abin da aka yi da ko kuma aka yi magana da 'ya'yan Adam. Ibn Kasir ya tattauna wannan mas'ala din, Imamu Ibn Jarir Tabari shi ma ya tattauna, Imamu Qurtubi ya tattauna. In ka tattara dukkan bayanan nasu, akwai wasu hujjoji managarta wanda za mu ɗan yi bayanin su a taƙaice. Allah yana gaya mana, ka tuna musu lokacin da Ubangijinka ya riƙe alƙawari ga 'ya'yan Adam, a bayansu ya riƙe alƙawarin da zuriyarsu. Kenan kowace daga cikin zuriyar nan ba wanda ba a yi da su cewa kowa zai bauta Allah ba. Wa ashhadahum ala anfusihim, sai Allah ya shaidar da su akan karan kansu. Duka ya tara mu ya gaya mana, alastu bi rabbikum? Allah ya ce, ba ni ne na halicce ku ba? Dukkan mu nan ba wanda bai amsa ba. Dukkan mu kowa sai da ya ce bala, qalu bala, suka ce haka ne ya Allah, shahidna, mu mun shaida ma kai ne ka halicce mu. To daga nan sai Allah ya sa mana sharadi, an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Kada wani ku gobe kiyama ya zo ya ce min ya manta da wannan alƙawarin da muka yi da shi. Allah ya sa mana doka, ya ce kar gobe kiyama wani mai zo ya ce ya manta da wannan alƙawarin. Shi yasa ya aiko mana manzanni. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ya ce kowace al'umma mun aika mata manzo, an ibudullaha, abin da manzo yake faɗi shine ku bauta Allah, wajtanibu tagut, ku daina bautar shaidanu. Sannan kuma saboda adalci na Allah, Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Ba ma azabtar da mutane sai mun aika musu manzo. Wannan adalci ne irin na Allah. Baya azabtar da mutane bai aika musu annabi ba. Saboda haka duk al'ummar da aka aika musu manzo, sun gane annabin, sun gane hukuncin, suka ƙi bin annabin, to Allah zai azabtar da su. To shi yasa sai Allah ya ce kada gobe kiyama ku gaya mu, an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin, ku ce ya Allah, ai mun manta wannan alƙawarin. Aw taqulu innama.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم.
Na'am.
أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Aw taqulu inna ma ashraka aba'una, ko kuma ku kafa mun hujja ku ce ai iyayenmu ne suka yi shirka. Ka san dama wasu wanda suke takalidi akan barna sukan ce inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun, sukan ce wallahi mun tadda iyayenmu ne. Kisa duk abin da kaga ya zo ya bata addini, to ɗayan biyu ne: an samu bid'a ta mamaye addini da an yi sake, an ƙi karantarwa, ko an samu miyagu sun ƙi karantarwa saboda son duniya da son girma. To sai kaga bidiyoyi sun mamaye addini. Abin da kake kallon shi kamar addini, sai ga ba addini ba ne. Shehu Usman Dan Fodiyo da ya rubuta littafin sa Ihya'us Sunna wa Ikhmad Bid'a Shaytaniya, ka duba shekara 250 da wani abu, amma a zamanin sa ka ji irin bid'a da yake baka labarin ana aikatawa. A ɗahara ga bid'a da ake yi, a sallah ga bid'a da ake yi, a azumi ga bid'a da ake, a aure ga bid'a da ake yi, a zakka ga bid'a da ake yi, a kaza ga bid'a da ake. Duk nau'in ibadan nan sai da nuna nau'in bid'a da ake. Shehu Usman Dan Fodiyo a zamaninsa shekara 200, ka sawwara a ranka ya Najeriya take shekara 250, ya take? Wanda gaba ɗaya Turawa zuwansu Najeriya ma bai fi shekara 120 da wani abu ba. A 1900 suka shigo Najeriya, aka yi amalgamation a 1914, ko ba abin da ya faru ba kenan? Amalgamation 1914, aka haɗa arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, haɗawa irin na zalunci. Mu arewaci muna sa tufafi, muna da administrative, muna da shugabanni, muna da addini. Kudancin Najeriya kuma suna yawo tsirara. Aka haɗa mu, aka ba su addinin Kiristanci. Mu kuma dama mun daɗe da addinin Musulunci, dan addinin Musulunci a iya Maiduguri kawai ya haura shekara 1000. Duk wanda zai karanta tarihi ya je bincika. A Katsina Musulunci ya haura shekara 900, a Kano ma ya haura shekara 700. Musulunci ya daɗe a duk sassan arewacin Najeriya nan. Ba lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo ba ne Musulunci ya zo, a'a, shi ya jaddada addini ne. Su kuma Turawa shekara 100 suka danno ƙasan, suka ƙwace ƙasar. Kun ga abin da suka yi. To wannan shine abin da ya faru. To kun ga mu ne muke da addini, to bai kamata ko mu zira ido kuma bidiyoyi su bata addinin ba, ko san rai ko camfe camfe. Camfe camfe suna bata addini, bidiyoyi, san rai, halatta haram, haramta halal.
Sukan bata addini. Sannan sai jahilci kuma, a ƙi karantar da mutane, a bar mutane kawai ga addini amma ka gansu da gidadanci, har a sa wanda ba masu addini ba suna mana dariya. Aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qablu, ko kuma ku zo kuna ci ai iyayenku ne suka yi shirka kafin wannan lokacin, wa kunna zuriyatan min ba'dihim, mu kuma zuriya ne a bayan su. Afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtiluna, ya Allah zaka kama mu da abin da mabarnata cikin mu suka aikata? Sai Allah ya ce wa kadhalika nufassil ayati.
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
To shine Allah ya ce haka muke rarrabe ayoyi ko za su dawo su ba Allah. Allah yana ba da labari annahu istakaraja zuriyata bani adama min aslabihim shahidina ala anfusihim anna Allah rabbuhum wa malikahum. Allah ya fitar da zuriya annabi Adam a jikin zuriya din, ya fitar da su kuma suka yi shaida cewa Allah ne mahaliccinsu kuma shine mai mulki a kansu. Wa annahu la ilaha illa huwa, ba wanda ya cancanta abota ma sai Allah. Kama annahu ta'ala fatarahum ala dhalika, kamar yadda Allah haka ya tsara mutane, neco na mutane, kowa yana ji a ransa ce Allah ne ya halicce shi. Wa jabalahum alai, kuma ya dora su akan haka. Ina fata an fahimta. Wato kamar da nassin Qur'ani Allah yake cewa fa aqim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillah, cikin suratul Rum. Haka Allah ya tsara halitta, mutum yana ji a ransa cewa Allah ne ya halicce shi. Sai dai baya yiwuwa mutum ya iya gano ya zai bauta wa Allah in babu shari'a. Duk dabarar mutum ba zai iya gane ya za bauta Allah ba sai da shari'a tukunna, sai an aiko ma manzo. To shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu ala alfitra, duk mutumin da ka sani da aka haife shi, an haife shi akan musulunci ne. Wata ruwayar kuma ala hazihil milla, a wannan addinin. Fa abawahu yuhawwidanihi wa yunassiranihi wa yumajjisanihi, sai dai iyayensa su mai da shi ba yahude, ko su mai da shi ba nasare, ko su mai da shi ba maguje. Kama tuntaju bahimatan jam'a'a hal tuhissuna fiha min jad'a, kamar da zaka ga an haifi dabba mai ƙaho. Na fata an fahimta. A cikin masu ƙahon nan kana samun wannan kuma ga ta mai ƙaho, sai 'ya'yan kuma su zo su ko ba su da ƙaho, sai yankakken kunne da sauransu. Zaka galibi in an haifi mai ƙaho, su ma waɗancan masu ƙaho za a gansu. To duk wanda ka samu zaka ga a musulunci aka haife shi, sai dai iyayensa su mai da shi ba yahude ko su mai da shi ba nasari. To a gurguje abin da ya faru kenan lokacin da kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisin Abu Huraira, lamma khalaqa Allahu Adam masaha zaharu, lokacin da Allah ya halicci annabi Adam, sai Allah ya shafi wato ya shafi bayan annabi Adam. Ya shafar take ba mu sani ba, mu dai mun yi imani shikenan. Da ya shafi bayan annabi Adam, fa saqada min zaharihi kullu nasmatin ko nasmatin, wato kowace rai sai gashi ta faɗo. Dukkanmu nan wurin, dukkanmu sai rayukan nan suka faɗo. Ga annabi Adam fa yana raye, sai Allah ya shafi bayansa, sai ya tara duk rayukan da za su biyo bayan annabi Adam a zuriya annabi Adam, sai ga su a gaban annabi Adam. Huwa khaliquha min zuriyatihi ila yawmil qiyamah, zuriyar nan da Allah zai halitta tashin kiyama. In dai ba barin mutum za a yi ba, in dai za a busa mere ko kwana ɗaya zai a duniya ko saƙon ɗaya ne, sai da ya fito a gaba annabi Adam aka tara wannan rayukan gaba ɗaya. Waje ala baina ainai kulli insani minhum wa bisan min nurin, kowa sai da aka mai wani zane da alama na haske a fuskarsa, a idanunmu dukkanmu. Su ma'aradahum ala Adam, sai aka bijiro, Allah ya bijiro wa annabi Adam ya ce to ga ƴaƴanka nan ga suna an tara ma. Faqala ay rabbi man haula'i, sai annabi Adam ya ce ya Allah waɗannan su waye kuma? Qala haula'i zuriyatuka, wannan zuriyarka ce ga tana. Fara'a rajulan minhum fa ajabahu wa bisa ma baina ainihi. Annabi Adam sai ya duba cikin yayan nasa, sai ya ga wani wanda ya burge shi, akwai alama mai ta fito alama sosai na hasken nan da aka sa a fuskarsa. Qala ay rabbi man haza, ya ce ya Ubangiji waye wannan kuma? Qala haza rajulun min akhiril umam min zuriyatika yuqalu lahu Daud. Wannan daga cikin zuriyarka ne wanda zai zo a ƙarshe ƙarshe, shi ma a ƙarshe ƙarshe, ba shine na ƙarshe ba amma a ƙarshe ƙarshe, ana kiransa annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Qala rabbi wa kam ja'alta umrahu, sai ya ce ya Allah shekara nawa zai a doron ƙasa? Kaji tausayi tsakanin uba da ɗakin, shekara nawa zai yi? Qala 60 sana, sai Allah ya ce zai yi shekara 60. Qala ai rabbi qad wahabtu lahu min umri 40 sana, ya ce ya Allah to na mai kyautan shekara 40 a cikin shekarun da ka rubuta mu. Falamman qada umru Adam ja'ahu malakul mauti, lokacin da rayuwar annabi Adam ta kare, sai mala'ikan mutuwa ya zo wurin shi. Qala awalam yabqa min umri 40 sana, sai annabi Adam ya ce a ai har yanzu da ragowar shekaru, akwai ragowar shekara 40, ai Allah ya gaya muku shekara nawa zan yi, akwai ragowar 40 da ba su kare ba. Qala sai mala'ika ya ce awalam tudiha ibnuka Dauda, Ba ka manta ba ka ba ɗanka Annabi Dawud, ai mu muna nan aka yi haka. Ka ba ɗanka Annabi Dawud shekara 40. Ala fajahada Adamu, Annabi Adam sai wato ya musa haka, bi ma'ana yana ganin ya manta. Fajahadat zuriyatuhu, sai zama zuriya Annabi Adam suna da saurin su musa abu. Yanzu za ku yi magana da mutum fa, sai ya ce ba ku yi haka da shi ba. Sai ka sa ya nutsu tukuna ya ce ƙwarai ƙwarai mun yi haka da kai, haka aka yi ba, haka aka yi, ƙwarai mun yi haka da kai, saboda mantuwa. Wa nasiya Adamu fa nasiyar zuriyatu, Annabi Adam sai ya manta, zuriyarsa sai zama ta manta. Wa kadiya Adam fa kadiya zuriyatu, Annabi Adam ya manta sai zuriyarsa ma ta manta. To da sauran dai bayanai da yawa wanda yake nuni akan cewa abin da ya faru kenan, dukkan mu an yi magana da mu, kuma dukkan mu wato mun yi ittifaƙin cewa wato za mu bauta Allah Maɗaukakin sarki. Kuma gobe kiyama ma Allah sai ya kira ɗan wuta ya tambaye shi, ara'aita law kana laka ma al ardi min shay'in akunta muftadiyan bihi? Allah zai gaya wa ɗan wuta wannan magana, ya ce in kana da wani abu gobe ranan nan, Allah zai ce in kana da wani abu zaka bayar ka fanshi kanka yau kar ka shiga wuta. Sai dan wuta ya ce eh ya Allah. Sai kul na'am. Sai Allah ya ce fa qul qad aradtu minka ahwana min dhalika kada akastu alayka fi zahar Adam alla tushrika bi shay'an fa abaita illa an tushrika bi. To ai na yi alƙawari da kai abin da bai kai wannan ba, nace kar ka mun shirka. A bayan Annabi Adam na ciro ka muka yi haka da kai, kar ka mun shirka, kuma daga baya sai ka zo kana shirka. Allah ya kare mu baki ɗaya. Yan uwa musulmai, nan ya kamata mu tsaya. Muna roƙo Allah mu ɗauki sarki, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Kuma kamar yadda aka yi alƙawari, yau ne za a yi a wannan launching, wanda mun san kuma yadda kaga an cika masallacin da wanda suke waje, kowa ya yi shirin ba da nashi taimakon ne. Muna roƙo Allah maɗaukin sarki, Allah ya ba mu daman taimakawa, kuma Allah ya sanya mana a cikin kyawawan ayyukanmu. Duk mutumin da ya ɗauki dukiyarsa ya bayar, komai ƙanƙantarta, to ya rinka ji a ransa cewa zai samu sakamako mai yawa a wurin Allah. Hisa Allah yakan ce man zalladhi yuqridullaha qardan hasana fa yudha'ifu lahu adhafan kaseera. Wane ne zai ba Allah rance rance mai yawa sai Allah ya ninninka mai? Masal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah ya ba da misali, in ka ɗauki ko naira ka bayar, misalin masu ce da dukiyoyinsu dan Allah kamar ƙwaya ce aka shuka ta, ambatat sab'a sanabil, ta fitar da zangarniya guda bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowane zangarniya kuma aka samu mi'atu habba, ƙwaya 100. Wallahu yudhaifu liman yasha, Allah yana ninninkawa ga wanda ya so. To kaga kenan wannan abubuwa da suke faruwa mai sauƙi ne, kuma wallahi mu gode wa Allah, ina nanata mana da Allah ya sa muna daga cikin masu taimako. Akwai hadisi ingantacce da manzo Allah ya ce duk ranar da garin Allah ya waye, mala'iku guda biyu ga aikin da suke yi. Ɗaya kan ce Allahumma a'di munfiqan khalafan, ya Allah duk mai ba da dukiyarsa ya taimaki addinin Allah, Allah kan bashi abin da zai mai gurbe cikin dukiyarsa na alkhairi. Ɗayan kuma kan ce Allahumma a'di mumsikan talafan, ya Allah duk mai riƙe dukiyarsa ana neman taimako yana sane kibarwa, sai mala'ika ce ya Allah ka sa halaka a dukiyarsa. Ka duba ka ji irin fa wannan fa addu'a. Sai mutum a zo a kwashe mai miliyoyin kuɗi, ko a sace mai miliyoyin kuɗi, ko kuɗaɗensa su ƙone, ko kuɗaɗensa kaza. Amma in ka zo ka saba da taimako, sai Allah ya cusa ma kana'a, kuma Allah ya sa wa dukiyarka albarka. Saboda haka mu ba mara kunya, mu yi taimakon nan, kuma a buɗe ƙofar taimakon a yalwace har zuwa ƙarshen azumi din. Allah ya saka muku da alkhairi. Saboda haka na san yanzu ne za a yi ta ba da wannan taimako din. To akwai bawan Allah da ya ba da nashi, na fata an fahimta ku, na ƙasan kenan ko? Yawwa, akwai ga namba na haka, akwai Wema Bank haka, ok, Alkasim Habib, Alkasim ya bayar, mun tura 5,000, ina fata an fahimta. Akwai wanda muke tare da shi mai masu Ruhul Islam, sun tura nasu taimakon 5,000, yan wa musulmai a gani. Kuma ya tura min ya ce da ni da iyalaina, kaji yana so ya kwashi ladan da yawa. Ni ma an tura mun, gashi nan, gashi nan 4,000 aka tura mun. Ai duk da haka sai na ba da 1,000 nan da ya alkawari. Ga ta nan. Eh, an tura abubuwa, mutane suna taiwa muku fata na alkhairi. To wannan sai ku gode wa Allah da wannan fata da ana yawan wa al'ummar nan fata na alkhairi sosan gaske. Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan arama da ya ja baki jiya ma ya ce yana muku fata na alkhairi, ya so ya zo ya ci gaba da jan baki. To kun san muna da shugabanci mu a ƙungiyar Izala, kuma wannan bin shugabanci shine zaman lafiyar mu. Duk tafiyar da babu shugabanci sai an sha wahala.
Haka ne ko ba haka ba? Kuma shi shugabanci kana bi ne, abu ya ma daɗi ko bai ma daɗi ba, matuƙar ba saban Allah ba ne. Haka yake a ƙa'idar shari'ar musulunci. To sai aka aiko mai cewa akwai Dr. Ibrahim wanda yana tafsiri a nan Tilde. Kuma tun daga can sama ma gaba ɗayan da aka yi bayani shine Sheikh Abdullahi Balalau ya ba da sunan cewa shi mai jamun baki zai ai wanda muka yi karatu da shi wancan karo ɗin, to zai ja baki a can Tilde ne. To daga baya kuma ya dawo daga Umara, saboda ƙaunar da yake ma mutanen Gumau, to sai tunanin ai dama an yi zai ja baki a nan wurin, to sai ya zo. To sai dakto ya kira shi ya ce don Allah ya haƙuri, ya ce kuma yana roƙona. Na ce a'a, to ai ni mai sauƙi ne tunda ni ba ƙasan ku nake. Sai ya ce to ka roƙi mutanen Gumau, shine ka ji ɗazu ina kira. Ya ce a roƙi shugabannin su yi haƙuri, ya je ya koma ya ja mai baƙi, saboda suna ƙoƙarin akwai abin da suke so su haɗa, za su tura a Manara ne, Manara TV. Ai na ga yawanci ana kallon Manara TV haka. To saboda haka to sai muka ce a to ya je kawai. Na ce ko ni da nake tafsiri ne, idan aka ce na yi haƙuri in yanke tafsirin nan in koma wuri kaza ne tafsiri, ai kun ga ba da man ce ba zan yi ba, tunda ka'idar biyayya ne. Wannan shine dalilin da yasa sai ya tafi, dan karwar su ce ba su gan shi ba. To ya koma yana Tilde. Akwai arama Alkasim, shi ma mutum ne mai ƙoƙari, wanda shi ma da an turo shi nan. To saboda da yadda aka tura malam zai zo nan ɗin, shi sai ya tsaya a can. To ina ga shin dalilin da yasa gaba ɗaya sai suka tsaya a can ɗin. Kuma alhamdulillah, arama ma balaga shi dai muna ci gaba da karatun da shi, muna mai addu'a Allah ya saka mai da alkhairi. Saboda haka wannan taimako da ake, Allah madaukakin sarki ya sanya a cikin mizani. Sai dai ban fara jin bayanai ba, shikenan sai in ƙyale ku ko in ji bayanai. Na ka miƙa abin magana gare shi sai mu je.